To sai ka tambayi waɗanda suke magana dukiya, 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 to su ba su yi tunanin dukiyoyin jama'a da aka ƙwace aka zubar ba aka zo aka yi wannan abu. Ai dole tunda aka zo aka yi abin da ba shi kenan ba, mu gyara muka zo yi. Dole shi kuma gyara ba yiwuwa da sauƙi, wani ya mai daɗi, wani ba zai mai daɗi ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To alhamdulillah, ina so mu yi amfani da wannan dama mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, musamman yadda ya nuna mana wannan biki na sallah. Mun yi sallah lafiya, mun yi idi lafiya, mun yi layya, mun ci nama, mun yi duk abin da ya kamata. Na gaba, a madadin Honorable Aminu Mamman Yaro, ɗan ƙaramar hukumar Dala, yana so mu miƙa saƙon gaisuwa ta sallah ga mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da zaɓaɓɓen gwamna His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam da dukkanin kwamishinoni da advisors da jagorori na jam'iyyar NNPP a wannan jiha tamu ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya, musamman 'yan asalin ƙaramar hukumar Dala, yadda suka yi abubuwa daban-daban a cikin wannan jam'iyya. Muna godiya, muna godiya, matasa maza da mata, a madadin Honorable Aminu Mamman Yaro.
Amma ana magana cewa wannan sallah fa an yi ta ne cikin alhini, domin kun rushe wa mutane dukiya, mutane an shiga cikin wani hali, kun zo kun dakatar da ma'aikata ma a jihar Kano.
To alhamdulillah, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnati ce da masu ilimi da tunani da hangen nesa da kishi suka zagaye ta. Don haka duk wani mutum a bayan fage da zai zo ya wani shirme daban, ka gaya mai za mu zo kan shi, za a samu damar da za a kai shi makaranta ya yi free education, ya sami ilimi da kulawa. Na tabbata ba zai yi wannan magana ba.
Shin ba ku rushe wuraren ba ne?
A'a, an yi rusau mana, kuma za a ci gaba da yi. Gashi nan ko ina an yi, ai mu duk abin da aka yi shi ba bisa ƙa'ida ba, ba za mu yarda mu ƙyale shi ba a matsayin shugabanninmu waɗanda al'ummar jihar Kano miliyoyi suka zaɓa. Babu wani dalili da zai zo a ce a zo a ƙyale rashin mutunci da ɓarna da wasu mutane suka yi waɗanda ba su san mutuncin kansu ba, kuma a zo a ce mu ma za mu ƙyale mu bar wannan abin ya ci gaba da tafiya.
Yanzu ba kwa jin zafin irin dukiyar da ake rasawa sanadiyar wannan rusau?
To sai ka tambayi waɗanda suke magana dukiya, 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 to su ba su yi tunanin dukiyoyin jama'a da aka ƙwace aka zubar ba aka zo aka yi wannan abu. Ai dole tunda aka zo aka yi abin da ba shi kenan ba, mu gyara muka zo yi. Dole shi kuma gyara ba yiwuwa da sauƙi, wani ya mai daɗi, wani ba zai mai daɗi ba.
Amma an ce kun soma da dakatar da ma'aikatan da tsohon gwamna ya ɗauka. Me yasa ba za ku ɗaga musu ƙafa ba?
Duka idan 'yan asalin jihar Kano ne, gwamnati za ta zo ta duba, amma babu dalili da zai zo a ɗauko 'yan jagaliya saboda ra'ayi na siyasa, 'yan jam'iyyar APC, a zo a ce wai su ne za a ba su aiki a wannan jihar tamu ta Kano. Ba wannan dalilin. 'Yan jihar Kano ne, in aka zo ana neman mutane masu quality, masu irin abin da suke, ko 'yan wace jam'iyya ne, su je su cike bisa ƙa'ida, za a ɗauke su aiki. Amma babu wani dalili da za a je a ɗebo 'yan jagaliya waɗanda ko a bacada da ABCD wasu duk ba su iya ba, a zo a ce su za a dinga narkawa kuɗin al'umma wai da sunan ma'aikata. Mu gwamnatin mu ba za mu yarda da wannan abin ba.
Alamu sun nuna an soma tada hazon siyasa a ƙaramar hukumar ka ta Dala. To wai zakin Kwankwasiya ina ya dosa?
So ina so kamar yadda muka yi bayani, muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi wa al'umma na ƙaramar hukumar Dala godiya, musamman yadda suka tsaya tsayin daka wajen nuna goyon baya ga Honorable Aminu Mamman Yaro akan dalilansu daban-daban. Na farko dai, Honorable Aminu Mamman Yaro mutum ne wanda yake da gogewa da mu'amala da dattako irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ya zama wajibi ga matasan Kwankwasiya da su yi koyi da halaye da ɗabi'u da dattako na Honorable Aminu Mamman Yaro, saboda yadda yake gudanar da mu'amala, da yadda yake gudanar da ayyuka, da yadda yake gudanar da ayyukansa a cikin wannan ƙaramar hukuma ta Dala da ma jihar Kano gaba ɗaya.
Ya nuna maka cewa irin su Kwankwasiyya take buƙata. Don haka muna yin addu'a Allah Ubangiji ya ƙaro mana irinsu a tafiyar Kwankwasiyya ko da ba su da iyaka.
Me 'yan Dala za su bugi ƙirji su ce wannan jagoran naku ya musu?
Zuwa za ka yi ka je ka zagayen kuturinka nawa a Dala, lungu da saƙo, duk inda ka shiga za ka ji, in kai magana za ka ji an yi magana a kan shi Honorable Aminu Mamman Yaro bisa irin aikace-aikace da ƙudurrurruka da abubuwa da ya gudanar, musamman koyawa mata da matasa sana'o'i sama da mutum 350 zuwa abin da ya shafi harkar ilimi. An ɗebi ɗalibai an koya musu yadda za su shiga su je su zana jarrabawa ta science and technical, kuma ya ɗauki nauyinsu ya biya musu, kuma sun zana da transport da kuɗin abinci da komai da komai shine ya ɗauka. Kuma ya yi alƙawari duk wanda ya ci free education tun yanzu ya soma ba da, shi ba gwamnati ba, shi ba komai ba, amma ya ɗauki nauyin ɗalibai 'ya'yan mutane 'yan asalin ƙaramar hukumar Dala, an ɗauki nauyin karatunsu, ana koya musu abubuwa daban-daban, kuma za a ɗauki nauyin karatunsu har su gama. Don haka in ka duba abin da ya shafi ilimi, Honorable Aminu Mamman Yaro ya tsaya tsayin daka ya ba wa ilimi gudunmawa zuwa abin da ya shafi 'yan jam'iyya, 'yan ƙaramar hukumar Dala, ƙungiyoyi, matasa, mata, duka babu wanda aka bari a baya. Don haka 'yan Dala mata suke su shine Kwankwason.
Kun shafe wata guda kuna mulkin jihar Kano, amma har yanzu mutanen Kano na cewa ruwa bai tsaya ba, wutar titin ma da kuke faɗa ta fara ɗaukewa a wasu wuraren. Ga shi ɓangaren dai makarantun, kai da kanka ka faɗi cewa makarantu sun lalace, me kuka yi kawo yanzu?
To alhamdulillah, gwamnati a hankali a hankali take tafiya, kuma in Allah ya yarda duka za a zo nan wajen. Duk wani ƙorafi a jihar Kano sai ya ƙare, sai dai na son zuciya. Amma duk abin da ya dace a jihar Kano za a yi, musamman in Allah ya sa aka samu matasa jajirtattu irin Honorable Aminu Mamman Yaro, ko shakka babu a jihar Kano za ta samu ci gaba ta fuskoki daban-daban, abin da ya shafi ilimi da tattalin arziki da empowerment da sauransu.
Kun ƙalubalanci gwamnatin baya, kuma yanzu gashi a lokacin ku ana ta jin rahotannin samun rigingimu na 'yan daba a sassan cikin gari. Wai kawai zuba ido za ku yi a kai ko kuma me za ku yi?
Waɗannan abubuwa ne abin takaici, kuma duk abin da ya jawo su shine rashin aikin yi ga matasa. Kuma gwamnati tana da tsari mai kyau yadda za a koya wa matasa sana'o'i. Ko mu ma ƙaramar hukumar Dala ai ba ka jin waɗannan rigingimun, saboda Honorable Aminu Mamman Yaro ya soma ɗaukan matakai tun daga tushe, a ɗauki yaro a bashi ilimi ingantacce, wasu a ba su sana'o'i, wasu a ba su jari, wasu a ba su abubuwa. In dai aka ce za a yi wannan abun a jihar Kano gaba ɗaya, ai babu wani sauran ƙorafi. In Allah ya yarda wannan duk zai huce, zai zama tarihi a jihar Kano. Kuma dama gwamnatin baya ita ce ta lalata abubuwa da yawa. Ganduje ba abin da za mu ce mai sai dai mu mai kai ba komai, Allah ya kiyaye. Amma an yi abubuwa na ban takaici, an yi abubuwa na Allah, ko wannan mutumin ba ɗan jihar Kano ba ne, ya yi wa jihar Kano illa, ya yi wa jihar Kano kaca-kaca. Don haka in Allah ya yarda za a samu daidaito, musamman aka ba wa matasa dama a wannan tafiya. Don haka muna kira ga shi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, irin su Honorable Aminu Mamman Yaro, duk a zaƙulo su duk daga inda suke, duk da akwai wahala a same su da yawa, amma a nemo su a ba su dama. Allah ya yarda gwamnati za a ɗauke mata nauyi da yawa ta fuskoki daban-daban.